Wani yaro bai juma ba, kwanan nan bai juma ba, ya min message. Ya ce min Allah ya jarabce shi da wata matar aure, ta bibiye shi, suka bibiyi juna har suka je suka yi zina. Ya ce min wallahi tallahi sai da suka kwanta suka yi zina da wannan matan auren har so huɗu. So huɗu yana zina da matar da ba tashi ba. Yanzu abun da ya kawo shi, ya ce wallahi ya rabu da ita. Duk yadda za a ya ce ya rabu da wannan matar aure, ya ce wallahi sai da ya yi. Ya ce bata daina bibiyan shi ba, har yanzu tana bibiyan shi, tana so ya dawo gare ta su ci gaba da zina. Ya ce wallahi ya rabu da ita. Ya ce amma tun da ya yi wannan abun wallahi ya kasa samun bacci. Ya ce min wallahi malam, har yau in na je na kwanta zan yi bacci sai dai in ta birgima, amma wallahi ba zan yi bacci ba. Ya ce abinci wannan ba zan iya ci ba. Ya ce yana jin kanshi cikin damuwa da takaici, baya samun kwanciyar hankali, baya samun hutu. Na ba shi shawara, na ce masa to, ka yi wa Allah babban laifi ne, ka yi wa Allah mugun laifi. Na ce masa ka je ka ta istighfari, ka je ka ta tuba akan abun da ka yi. Ya ce min to. Na ce masa ka je ka dinga nafilfili da sallan dare kana roƙon Allah ka yafe maka. Ya ce to. Ya je bayan kwana 2, wallahi sai yaron nan ya dawo bayan kwana 2, ya ce min malam zan kashe kaina. Na rantse da Allah, message nashi yana wayana. Ya ce min wallahi bana jin daɗi, duniyan nan ta ishe ni. Ya ce wallahi ji nake ina so in kashe kaina. Na ce masa kar ka yadda. Na ce masa kar ka yadda ka kashe kanka, ko da wasa kar ka yadda. Na ce masa ka je ka ci gaba da istighfari. Allah ne ya ɗauke maka farin ciki, Allah ne ya ɗauke maka jin daɗi saboda abun da ka aikata, ƙila ko za ka koma ka tuba. Na ce masa ka je ka ta istighfari. Ya ce to. Ya tafi, wallahi bayan kwana 2 still bawan Allah nan ya dawo ya ce min malam duniya ta fita a kaina, ba na jin daɗin komi. Ya ce wallahi malam ji nake ina so in rataye kaina, ji nake ina so in kashe kaina. Na ce masa kar ka yadda, kar ka yadda. Wato ku duba, matar aure ce, matar wani, ya je ya kwanta da ita, daga nan Allah ya haramta masa jin daɗin rayuwa. Kai malam wallahi akwai wadda idan ka taɓa abunsa, na rantse da Allah har a kabari ba za ka kwanta lafiya ba. Daga nan duniya har ka bar duniya wallahi ba za ka sake jin daɗi ba. Wallahi ka guji abun mutum. Yanzu kila ya je ya yi zina ne da matar wani bawan Allah mai tashi sallan dare yana roƙon Allah, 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 yana roƙon Allah. Ya je ya yi zina ne da matar wani bawan Allah da Allah ya yarda da wannan bawan Allah. Ya je ya yi zina ne da matar bawan Allah da Allah shi ke karɓa masa faɗa. Yanzu Allah sai ya haramta masa jin daɗin rayuwa. Irin shi ne ai kake gani mutum ya gama rayuwa, yanzu mutum sai ka game mutum ya yi wata rashin lafiya, ɓarin jikin shi ko a ce ya shanye, ko ya yi wata rashin lafiya a kai shi ƙasan nan, a kai shi nan, a kai shi nan, duk ba a samu mafita ba. Saboda akwai wani abun da ya yi a rayuwarsa wadda abun da shi Allah Maɗaukakin sarki ya riƙe shi. Haka ne ko ba haka ba?